بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. فيا رب صل وسلم وبارك على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما، وابعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله الطيبين المطهرين وصحابته الغر الميامين المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ‘yan uwa masu albarka a wannan katafaren masallaci na Juma'a, babban masallacin Juma'a na wannan gari na Kibiya a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A irin wannan lokaci mai albarka na watan Ramadan, a yau Lahadi, a Asabar, yau Asabar 8 ga watan Ramadan, watan 9, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda kuma ya daidai da 8 ga watan 3, watan March, miladiya 2025, dan sake taruwa don tattauna matsaloli da suka shafi addini da kuma rayuwarmu gaba ɗaya. Muna godewa Allah subhanahu wataala domin shine ahali na godiya da wannan iko da ya ba mu, da dama da ya ba mu, da rana da ya ara mana, da numfashi da lafiya da ya ba mu. Mun gode mishi subhanahu wataala. Ko da dai la nuhsi sana'an alaihi, bal huwa kama asna ala nafsihi subhanahu wataala. Muna gode mishi, muna kuma kankanta kanmu gare shi, muna roƙonsa subhanahu wataala ya dace da mu ya kuma karɓa mana ibadunmu. Abu na biyu, muna godiya ga ubanmu kuma malaminmu, Chief Imam na garin Kibiya na wannan masallaci. Kamar yadda Dakta ya faɗa, duk shekara malam baya gajiya, muna tare da shi daga lokacin fara majalisi har gamawa. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya albarkaci zuriyarsa gaba ɗaya, Allah ya ƙara mishi ƙarfin imani, Ubangiji ya sanya ayyukansa a mizanin hasanat. Sannan a manya-manyan jagorori na wannan ƙaramar hukuma, tun daga kan shi mai girma Murabus kakanmu, da mai girma hakimi duka, da mai girma sarki, da duk waɗanda suke shugabanni na mulki ko na sarauta, da malamanmu na wannan gari, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu a tarihin wannan gari cikin shugabanni da malamai da talakawa mabiya iri na, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya albarka, ya ƙaro albarka a wannan gari. Allah ya tsare wannan gari da jihar Kano da Najeriya da duk inda musulmai suke daga fada cikin musifa ko wani tashin hankali. ‘Yan kwamiti na wannan shirya daura ko majalisi ba sa gajiya ƙwarai da gaske, mune musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wa kowa da gidan aljanna. Yadda muke taruwa ana, Allah ya tara mu a jannatin firdaus al'ala bi rahmihi, bi rahmika ya arhamar rahimin, bi mannika ya akramar akramin. Kamar yadda aka faɗa, lokaci ya ɗan ja, kuma na san akwai tafsiri da ake gabatarwa a wannan masallaci. Maganar da aka nemi in yi magana a kai, gabar da zan magana a kai, wata gaba ce da take da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ta yau da kullum. Mun sani Allah subhanahu wataala shi ke tsara abubuwa yadda ya so a lokacin da ya so. Sannan halitta yadda Allah yake zaɓarta, shi yake zaɓa, shi yake halitta. Ala lahul khalq wal amr. Ku saurara ku ji, halitta ta Allah ne, shi yake halitta, haka al'amarin na Allah ne. Sannan Allah ya yi mu musulmai. Wannan kasancewa mu musulmai ba Kasancewar mu musulmai ba zaɓin mu ba ne ba. Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Bai kamata ba, bai dace da wata rai ta imani ba sai da izinin Allah. Sannan shiriya, Allah ya shiryar da kai zuwa abu mai kyau, shi ma wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah shine mai shiryarwa. Sannan zaɓin halitta, ya zaɓe ka a yi ka namiji ko mace, wannan baya hannunka. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar, ma kana lahumul khiyara. Ubangijinka shine yake zaɓar wanda ya so ya zaɓa ya halitta. Zaɓin baya hannuna ko ku ko mu ko su. Mun dai gan mu Allah ya yi mu, to muna gode mishi da babban ni'imar da ya yi mu musulmai, kuma muna gode mishi da wanda ni'imar da ya mana ta kasance mu a wannan yanki da muke son addini. Muna son addini, muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ni'imomi ne manya manya. Muna ba da himma wajen karanta Alƙur'ani da haddace shi. To wannan ni'imomi ne da suke ya cancanta a godewa Allah akan su. To a yanayin rayuwa da zamani yakan zo a yanayi daban-daban, amma yadda ya zo haka ake tafiya da shi zamani. Kuma wayewa shine a yi ƙoƙari in abu ya zo a karɓe shi, ko da akwai wata manufa mara kyau. To a addininmu da kishin addininmu, mu yi ƙoƙari mu mai da shi ya zama abu mai kyau. Harkar social media harka ce wadda take kamar jami'a ce. Akwai faculty faculty a ciki, akwai department department a ciki, kuma malamanta kala kala ne. Kuma ita ma ana samun jarabawa a cikinta, akan ma maka mutum jarabawa, ya samu zunubi mai yawa ko ya samu lada mai yawa. Wato zaɓar ka samu CA ɗinka ko jarabawarka mai kyau a hannunka kai yake, da taimakon Allah. Kai ne kake da iko ka zaɓa abin da kake so. Shi wanda ya ƙera waya ya riga ya gama, kuma ya gama ƙa'idojinta da amfaninta. Ko da wanda ya wayan nan da waɗannan kayayyakin ya yi su ne don a kiɗa ko a wani, mu gashi mun musuluntar da su, muna karatu da su, kaga mun mai da su manufa mai kyau mu. Hakan kuma wani shi kuma zai ɗauka mai da su wata manufa mara kyau. To shi kuma tsarin social media wata rayuwa ce ta duniya gaba ɗaya Allah ya kawo mana ita a tafin hannuwanmu. Wannan karatun da muke a nan garin Kibiya a yanzu, Allah ne ya san kaɗai adadin mutanen da suke kallon mu yanzu a faɗin duniya ta dalilin da shi wannan social media. Yanzu ga ma a zaune a nan, amma wasu ba sa ma nan ƙasar, amma suna kallon wannan mangan da nake a yanzu haka. Saɓanin da rikodin za a yi, sai an yi rikodin ya zama bidiyo, sannan a zo a editing a gyara, sannan a ɗora shi, sannan in an ɗora a gani, ko a sai da shi a cassette. Da garmaho ne ma, faifan garmaho, kafin maganar CD ma ta zo. To a yanzu live ake yi kai tsaye, lokacin da kake maganar lokacin ake jin ka a ko'ina. Wannan ni'ima ce da Allah ya mana subhanahu wataala da ci gaba. To sai mu yi ƙoƙari mu amfani da iliminmu da addininmu da al'adarmu da mutuncinmu da tarbiyyarmu da aka sani wajen gyara abin ya tafi da daidai zamani. In aka ce social media, ana magana ne akan batutuwa akan Facebook. Mai wannan kamfanin ba musulmi ba ne ba, ba ma Afirka yake ba. Akwai Twitter, shi ma dai haka. Akwai WhatsApp, shi ma haka. Akwai TikTok, shi ma dai irin hakan ne. Akwai Instagram, to shi ma haka. Bayan nan akwai wa'innan dai su suka fi shahara, amma akwai wasu bayan su. Da can an yi 2go, amma lokacinsa ya wuce, kamar ma ba a yi ba. Shine fitin da ta fara samun matasanmu a nan ƙasar, a 2go. To daga 2go kuma aka shigo Facebook. Waɗannan abubuwa suna da illa mai girman gaske, ba illa ɗaya ba, illoli. Amma bari mu fara faɗan alkhairan ciki. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhairu fiyya wa fi ummati ila yawmil qiyamah. Alkhairi yana tare da ni, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana tare da al'umma ta ji manzo Allah sallallahu alaihi har tashin alƙiyama, duka suna cikin alkhairi. To kuma wani gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane wanda yake amfani da mutane, da kuɗi ne, da ilimi ne, da lokaci ne, da jikinsa, da dukiyarsa, duka. Shi dai burin sai ga al'umma ta ci gaba ta wani ɓangarori, in yayi nan ɓangaren, wannan ɓangaren, ba sai gwamnati kaɗai ba. To shikenan, rayuwa tamu mu da Allah ya kaddara mana mu rayu, Allah ya sa tana ƙarƙashin wata ɗabi'a ce da mu ɗin nan aka ɗabi'ance mu ta ɗan adam. Daga cikin ɗabi'unmu akwai cin abinci. Duk mutum sai ya ci abinci. Wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Cin abinci wajibi ne in dai kana so ka rayu. Shan ruwa wajibi ne. Al'adar mu ce, ɗabi'ar mu ce tamu, mutum ya sa sutura. Allah bai mai da mu dabbobi ba ta yadda za mu tafi tsirara. Haka al'adar mu ce, urfi, al'ada. Akwai al'adar mutanen Kibiya, tasu ce. Akwai al'adar kila mutanen Rano, tasu ce. Kila in kai gaba Bunkure, tasu ce. To kila jihar Kano tana da wata al'adar ta da ta bambanta da Katsina, ko Katsina ta bambanta da Kaduna, ko Kano ta bambanta da Jigawa, ko da dai a Kano aka ci da Jigawa. To amma wannan al'adar da ɗabi'ar da muke da ita, ko za ka samu mutanen da suke Kibiya akwai wanda al'adarsu da ɗabi'arsa ta zo iri ɗaya. To idan ta zo iri ɗaya, gaba ɗayansu sai ga sun yi zama abokai, ko da wannan yana ƙofar yamma, wannan yana ƙofar kudu ko ƙofar arewa, amma za ga sun jone. Amma wanda tasu bata zo ɗaya ba, ko ga gida ga gida, za ga iyakacin su gaisawa. Har ma a ce da Allah taimaka min da lambuwa ne, ni ba ban da lamba wallahi. Wannan ce to ga gida ga gida, ni da shi kawai gaisa muke, so tasu bata zo ɗaya ba. Wani ma da kansa zai ce ka ni fa ka san ni da wani fa ba ma shiri, ba wai gaba ba, bata cika tsumin bai taɓa zuwa daidai ba. To wannan fidiriya ce da haka Allah ya ƙage mu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim da Al-Musnad na Al-Imam Ahmad bin Hanbal da Al-Adab al-Mufrad na Al-Imam Al-Bukhari da Al-Musnad na Abi Al-Mawsili da Musnad al-Shashi da Al-Mu'jam al-Kabir da Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, haka a cikin Shu'ab al-Iman, At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat da Al-Mu'jam al-Saghir da sauransu. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi mu'allakan, Al-Imam Muslim ya fitar da shi mawsulan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-arwahu junudul mujannada, ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha iktalafa. Su rayukan juna da kake gani kamar filin bal ne ko tafukan hannuwa na haka. Ma ta'arafa minha, wanda tasu ta zo ɗaya, kaga hannu yana facing ɗin juna, to wanda tasu ta zo ɗaya, i'talafa, za ga sun samu haɗin kai. To magana ce ta haɗin kai, a haɗu, wannan kai abokina ne a social media, tamu ta zo ɗaya, yanayin mu ɗaya, abubuwan da muke yi iri ɗaya ne. Wa ma tanakara minha, wanda kuma ya zanto suna akasin haka, wato wannan baya ne, wannan ciki ne, suna akasin juna, opposition ɗin juna, iktalafa, za ga ba za su taɓa yin daidai ba, komi rayuwarsu za ga ta bambanta. To ita social media, wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai da suke nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a iya na san ka kasan da ba, a'a, yadda ka san rayuwar makaranta, kana Kibiya zaka je kai jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke Wudil, kai ɗan Kibiya ne, amma haka kawai saboda al'ada da ɗabi'ar ɗan adam da Allah ya yi mu, za ka zo ka yi abota da ɗan Yobe ko da ɗan Yola ko da ɗan Gombe, makarantar ta haɗa ku. Me yasa ba kai ɗan Kibiya ba? Ba lalle ta ku ta zo ɗaya, amma ana magana ƙaramar hukuma za ku haɗu, amma ba lalle ba ne ya zanto shine cikakken abokinka. Kuma kai mu maje ba lalle ba ne za a haɗa ku ɗaki ɗaya, so za ka ɗabi'antu da shi. To haka social media take. Wanda duk ka tura requesting kana neman ya zama abokinka a Facebook, zai ansa. To ba sharaɗi ba ne kuma ɗabi'a ku iri ɗaya ce. Facebook sun addade, sun iyakance adadin mutum 5,000. Ba za ka yi abokai su wuce 5,000 ba, sai dai in ka mai da abin naka feji ko kuma wani abin nan, to shine za ka samu mabiya sama da dubu kaza, har sama da 100,000. So idan ka zo ka yi bidiyo, daga mutum ɗaya, Biyu, wani 1,000, 2,000, mutum 10,000, wani har mutum miliyan suna kallon abin da kai. To amma abin baƙin ciki, in ga mutum miliyan sun kalli wannan bidiyon, to sharri ne, ba alheri ba ne. Yanzu da za a zo a kama tafsiri, adadin mutanen da za su ga tafsirin ‘yan kaɗan ne, amma da waƙa ce da gwangwajewa da morewa, to wannan za a ga adadin views ɗin suna da yawa, saboda shekanci ne. Ita maganar abota da mutum baka san shi ba, baka taɓa ganinsa ba, baku taɓa mu'amala ba, musulunci ya san da wannan magana. Sai dai a da idan malamanmu suka fassara, sai su fassara ta da haka, amma yanzu in ka fassara wannan hadisin, sai ka fassara shi da yanzu ake nufi. Akwai hadisi wanda yake hasani ne, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin al-Adab al-Mufrad, haka al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam at-Tabarani, Haythami a cikin Majma'u az-Zawaid wa Manba'ul Fawaid ya koro hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Inna ruhal mu'minina la yaltaqiyani fi masirati yawmin wa ma ra'a ahaduhuma sahibahu." To wannan hadisi shine asalin bayanin social media ko abin da ya shafi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Inna ruhal mu'minina", rayuka na juna, rayukan mu'minai, da raina da naka, ruhina da naka, la yaltaqiyani, za su iya haɗuwa, fi masirati yawmin, a tafiyar yini, tafiyar da sai kai 24 hours zaka je garin, amma su haɗu su abotaka, wa ma ra'a ahaduhuma sahibu, ɗayan bai taɓa ganin ɗayan ba, ba wanda ya taɓa ganin wani. To wannan shine social media. Kaga dan an fassara, wasu fassara mafarki, wasu fassara kaza, amma yanzu wannan shine ainihin lokacin da muka zo. Wannan abokin naka na social media baka san shi ba, amma in ka tura mai requesting, to za ka yi posting, ma'ana za ka rubuta wani abu ka faɗa ra'ayinka kai naka. To a ciki an ba da dama wanda ya ga ra'ayin mai sai ya like, sai ya danna like kamar ya ma haka, to abin da kai ɗin nan yayi mai. Wani kuma sai ya zo ya comment, an ba da dama ka faɗi ra'ayinka, sai ka zo ka ce misali, "Allah ya saka da alkhairi," in karatu aiki, ko "Allah ya saka da alkhairi," ko kuma "Gaskiya kaza ne," ko ka da ya faɗi ra'ayinka. Shi ma wanda ya yi wannan bayanin zai iya ganin ga wane ya yaba ko ya yi suka, sai ya duba sukar da kai tana da ma'ana ko kuma kawai hasada ce ko ƙiyayya ce ko gaba. Wannan shine abin da ake. To amma sai ya zama aka sami kamar da sai na zo kan maganar sharrin zan faɗa aka san haka insha Allah. Yanzu muna magana alkhairi. To sai ka sada zumunta. To yawan yin rubutun ka, wani zai ringa ma comment, sai har ka koma kai mishi magana kai da shi, dan an baka dama zaka iya magana kai da mutum ba tare da duniya ta gani ba. Wancan comment ɗin da ya ma mutane suna gani, amma idan ya zo ta private ya yi maka DM, to kai kaɗai za ka gani. Sai ya shiga ya maka message, ya yi maka sallama, ko kuma kai mai kai, amma mun ji daɗi, muna godiya, mun ga yadda ake bibiyar abun mu. Daga nan sai ku fara tattaunawa: a wanne gari kake ne? A gari kaza. Sai mu sanya nambar waya, wanda ita ma nambar waya tana cikin wannan, domin shi ma yana cikin social media. In kira mutum in waya da shi, wanda da irin tafi da gidanka ce, kuma sai wani da wani, kuma a jikin abin magana akwai me waya. In ka gama ka kife ta yi, ka daddana lambobi, kannan ka ɗaga. Lokacin da waya ta zo, ba wai wani da aka yi matan aini 2006, ba kowa yake da waya ba, sai irin Motorola da Nokia. Layi ma a lokacin wajen ₦30,000 ne layin MTN, layi kawai. Da akwai lokacin da wani alhaji ya saya, muke cewa tab, mu ai a rayuwar ba za mu iya sayan layi ba. Sai wani yake cewa ai wannan wayoyin nan gaba sai kun saye su 3,000, 5,000. Sai muka ce kai, wannan ɗin? Ya ce i. To haka aka fara a lokacin. Kowanne ma irin harkar layuka lokacin ana magana Econet, daga nan ya koma Mcam, daga nan ya koma Celtel, daga nan ya koma V-Mobile, daga nan ya koma Zain, gashi ya koma yanzu Airtel. To da kwata-kwata din Najeriya shi muke da shi, ba magana ma MTN ba ma ta zo ba ita. Daga baya MTN ɗin ta zo, har wasu layuka daga baya suka zo. To kuma shi ma da ɗin a nan garin za ka yi waya, in kana da nambar wayar wani, in ka je kai waya da wani, sai kai ta murna, kai ta ɗauki ka ce kai waya da shi. Sai abin ya zama mu ƙauyawa ne, muka koma ƙauyawa gaba ɗaya. Sai a ce yadda ake POS a yanzu, a da haka za a je shago a ce waya zan da wani, sai a ce to kawo namba, sai a saka, sai a kirawo, sai a ce tana ringi. Wani za ga hannunsa har rawa yake in ya riƙe waya, yana yi ta hannunsa ya ta karkarwa, kuma wani da ƙarfi yake hello, To wani kuma sai ya sa asibiti, wato ya kasa gane cewa daga wani muka waye cewa an kai waya a hankali yana jin magana ka. To da ƙarfi ake yi, kuma ana layi, da ka gama wani kana sai a ce minti 2, yan wannan waya ce ne minti 2, saboda shi akwai abin da yake ko ya ce minti 1. To sai mutane wasu suka su ce mintin waya ya yake ne? Aka kai da kasuwanci ko sakan 10 kai ko sakan 30 ko sakan 40, duk a minti 1 kake, tunda ba kuɗin sakan 10, dole haka zaka biya. Zai ce nawa ne kuɗin? Ya ce kaza ne. To yanzu sai da ya zanto inda zan yi rantsuwa a nan cikin masallacin babu wanda ba shi da waya, ba zan yi kafara ba. Kai saboda ma yanzu mun waye, kowa ya zama, sai a ce ku kira shi a waya, ba ni nan shi kawai, ba ma sai ce yana da waya ba, ai ba an girma wannan gurin, ai an daina ma tunanin yin, ai kawai mutlaqan yana da waya, ba mu nan sa. To ku kira nan sa, sai a ce mun kira nan sa a kashe. To ku kira ta matarsa, ita ma matarsa tana da waya. Kusan ka iya cewa kusan ɗan Najeriya ya mallaki waya, ko da dai ta faɗi ko ta lalace, amma dai ya taɓa mallaka waya. To kaga wannan harkar duk social media ne ta kawo. To wannan abu ne mai alkhairi, zaka sada zumunci, zaka kira malaminka, zaka har ma tambaya zaka kira kai. To abin yanzu sai ya ci gaba. A wannan karatun da muke, yadda nace da mu muna yin live, to zan iya kunna data kuma yanzu in yi video call, ma'ana aje waya, ina kanin wani yana gani na, ni da shi muke magana, duk maganar da muke ina ji na, ina ji shi, ina ji na, kamar wanda baya ƙasar, kai kuma wanda yake ƙasar zaka iya yin video call. Sannan zaka iya kira in ka kunna data kai yadda zaka kira in ka saka ce, to zaka iya kira, amma ta wannan data da ka kunna za a ja kuɗin, ba kuɗin ka na waya za a ja ba. Wannan duk ci gaba ne, abu ne mai kyau. Sannan wannan ɗaukar karatun da muke yi, wannan ɗaukar karatun da ake yi a je a yaɗa shi mutane da dama su gani, alkhairi ne, ci gaba ne. To don haka idan mutum yana Maiduguri, za a ga yana abota da mutumin da ke Kaduna ko Kano, ga ruhinsu ya haɗu, amma wa ma ra'a ahaduhum sahibu, ba wanda ya taɓa ganin wani. To sai aka zo aka samu wani ci gaba, aka ce to mu ƴan ƙungiyar Facebook na ƙaramar hukumar Kibiya, bari mu buɗe wani zaure na taro, sai mu ce duk shekara duk wani ɗan social media, ma'ana duk wanda yake Facebook na Kibiya, zai zo nan gaba ɗaya mu taro. Ko kuma a'a, wa'inda suka taɓa yin Kibiya ne, ɗaliban garin Kibiya, sai su haɗu a zo a taru a sada zumunci, a gaisa, a ci abinci, a sha abin sha, a yi murna. Wannan social media ta kawo shi, alkhairi ne. Haka za a zo aure, in an zo aure a riƙa yin bidiyo, har in an ɗauko wani bidiyon a ce Allah sarki, kaga wani lokacin, Allah ya ji kansa, a ce kai kaga wani lokacin bai zama wani ba, kaga wani kaza. Duk wannan alkhairi ne wanda mutum zai samu. A da a garin Kibiya da wasu garuruwa na garin Kano, kai har cikin Kano, idan mutum yana son hoto, sai ran sallah ya sa kayan sallah, sai ya je shago ya jira mai shagon a saita shi kamar gunki, ɓata rai, ana cewa gyara ɓangare kaza, haka kowa zai gyara, sai a ɗauke shi. Wani ma ga ya zaro idanuwansa, sai fet fet ya ga wani kyamara ta ɗauka shi kenan. Sai a ce to sai rana ita ka zo za a wanko. Yana nan yana dawo, ya bada kuɗi, ya bada rabi, sai a ce to rabin shi na zo an sa. Duk fa a wannan ƙasar ne, ka kuma ta ku shekara 20 ba da wuce wannan gurin ba, har yanzu ba a shekara 20 ba, don kusan mu ma yanzu muke tasowa, amma alhamdulillah sai ga kamar mun manta wannan. To da sallan nan za a zo ai ta ɗaukar hoto, ai zo ai ta yi, a je ƴan mata su ma suna zuwa suna ɗauka da ƙawaye, a je ai ta ɗaukar hoto, a ce ai hoto suka je ɗauka, mu je shagon ɗaukar hoto, ji ake irin wani cinyewar duniyar nan ne. To yanzu hoton masu ɗaukar hoto an kashe sana'arsu, saboda haka hoton a wayarka za ka ɗauka yanka da kanka, kuma in kana so a fitar da shi, za a fitar da shi a matsayin kati. Za ka iya fitarwa da kanka na hoto na ID card, duka za ka iya wa kanka wannan. Sannan za ka iya wa kanka rijista, za ka iya wa kanka abubuwa da yawa da wayar dai da ke hannunka. Wannan da alheri, alkhairi ta kawo. Sannan a waya wannan ka'idar ta ruhul mu'minina la yaltaqiyan fi masirati shahrin, akwai wanda zai ga mace, wannan social media ta haɗa aure da yawa ta dalilin social media, bai san garin su ba, duk da dai sai sun ɗan yi ƙarya, amma dai daga ƙarya daga baya ƙarya tana zama gaskiya. Ƙaryar da suke shine ita idan ta je a ce ana kika san shi, to ta san a gida an hana ta yin social media, ko kuma in ta faɗa za a ce kila ba na kirki ba ne, sai ta ce zuwa yi garin makaɗa a wani guri. Wata kuma ta faɗi gaskiya, a yi mata faɗan da za a yi mata, shi ma ya ce wallahi ni fa yarinyar na a social media ne. To aurarrakin da ni kaina na sani wanda ta dalilin social media aka suna da yawa, an yi aure da yawan gaske ta dalilin social media. Mutum ya tashi, ni kaina ta dalilin social media, dalilin auren Na je wani gari mai nisan da ban taɓa zuwa ba, kuma sai da muka je kai, wanda ma yake neman auren matar bai ma taɓa ganin ta ba, shi hoto kawai ya gani. Ni da nake abokinsa ni na fara ganin matar ma shi kafin ya ganta, saboda shi yana can nesa. Sai ya ce, to gashi gashi, amma ta ce kaza kaza. Sai na ce, to ai malam wani, malam wani na sai shi. Na taka na tafi har garin, har jihar. Na je na samu mahaifin nata, ya ce, to wace ce? Na ce wance ce. Ya fito ya ce, ta fito, ya ce wannan ce? To ni ban san ta ba, ni dai ya ce kuma ita. Na ce eh, ita ce. Sai na kira shi a waya, na ce ni fa na ga wata mai kaza. Ya ce ita ce, ita ce. Na ce to ashe kaga da yawa a gidan. To ta dalilin wannan social media suka haɗu a group na WhatsApp, group ɗin malamai ne da ake tutura karatu. To anan suka haɗu. Yanzu ƴaƴansu biyu. Ta dalilin shi ɗin ma aka ƙara auren wata a gidan. Ta dalilin ta ita ma aka auri ƙawarta. Dalilin ne social media ne. Wannan alkhairi ne ta wannan fuskar in an bi kiyaye ka'idojin. Sannan a yanzu ina da shago, ina sai da kayayyaki. A da sai dai in je, yadda ka san Alhaji Kana Kano na gida wanda ake faɗa a Zaɓi Sonka a gidan rediyon Kano, a rediyon Kaduna na tarayya, za ka ji ana ce Alhaji Kana Kano mai nama gindin Rimi fashe mara Tudun Wadar Kaduna. Da duk wanda ke jin rediyo ya san wannan Alhaji Kana Kano yana nan, ya dai rasu, amma gindin Rimin in ka je fashe ma to yana nan daga layi na ɗaya, layi na biyu sai gidan Asadus Sunnah. To a nan fashe mara ɗin wajen makabartar nan ta Tudun Wada, a nan Rimin yake. Sai da je na ce wai shi wannan Alhaji Kana Kanan a yana? Sai da na je har gurin, ya rasu amma 'ya'yansa suna nan suna yin naman a gurin. To a gidan rediyo muka san shi, zaka ce saƙon gaisuwa ka ne su Amani Inuwa su waye duka zaka ji da ana faɗa Alhaji Kana Kana mai nama gindin Rimi fashe mara Tudun Wada Kaduna. To haka a wannan Zaɓi Sonkan sai ka taka ka je Kaduna wannan gidan rediyon, sai ka ba da kuɗi, sannan sai a yi tallar kayanka. Da shi gidan rediyon ma ce ake ana sauraron labarai daga gidan rediyon jihar Arewa, tun daga gaba ɗaya Arewa wannan jihar ɗaya ce, dan haka ake faɗa daga jihar, ba za a ce jihar Kaduna ko rediyon tarayya na Kano, kawai daga jihar Arewa ake cewa. Ba wata magana Kano ba, ba Katsina, ba Jigawa. Ana magana Kano ma ina magana Jigawa ba ta, ba Gombe, ba Yobe, duka jiha ɗaya ce. To haka za a ce ana sauraron labarai daga rediyon Arewa. To sai a je a sanar da ɗaurin aure a nan, a sanar da harkar kasuwanci, wane na sai da kaza a bai talla. To yanzu a wayarka za ka tallata kayanka ba sai ka ji ko ina ba. Wannan alkhairi ne, ci gaba ne. Za ka ɗauko wayarka, ka ɗau hoton abin, ka ɗora shi a status, wato wani guri ne da ake ɗora hoto don kowa ya gani, ko bidiyo. Yanzu wannan bidiyon karatu za a iya tsinka shi a ɗora shi mai minti 1 ma ko sama da minti 1 kana kallo. In yayi maka ka ɗauka, in bai maka ba ka ƙyale. Haka hotunan kayayyakin, sai mutum ya ce muna sai da kaza, muna sai da kaza, zai iya sakawa a social media kowa ya gani, yana talla kaza, yana talla kaza, ga abubuwan da yake sayarwa. Wani daga nan shi ma, duk da wannan ɗin akwai illa, to amma dai yana da alkhairi na yayi talla bai kashe ko kwandala ba ta fuskar ya je gidan rediyo. Zai iya yin bidiyo, zai iya yin hoto, ya sai da kayayyakin, kuma ya ce ga namba wayata, sai ka kirawo. Kuma yanzu fa a harkar baka buƙatar kana Kibi sai ka je Kano. A'a, wannan kuɗin mota kai huta. Kana zaune in ka saya za a tura ɗan adaidaita sahu. Dalilin social media ɗan adaidaita sahu ya samu abinci. Ɗan adaidaita sahu ya kai park, dalilin park, dalilin social media park sun samu abinci. A biya a turo kayan, ka zo kai kuma tasha a kira ka ansa. Duk wannan dalilin social media ne. Da babu kira, da babu social media, sai dai ka taka kurman baki. Kuma yanzu da an ce an yi rasuwa, wane ya rasu, a minti kaɗan za ka tabbatar ya rasu ko bai rasu ba. In an ce kaza ya faru a duniya, yanzu baka buƙatar sai ka je lokacin 12 rana ana karanta labaran rana. A wayarka cikin minti 1 za ka ga kaza ya faru a duniya. Wannan duk ci gaba ne, alkhairai ne gare mu, kuma zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen fahimtar yadda rayuwa take. Idan mutum ɗan uwanka yana wata ƙasa, a da in ya tafi shikenan ya tafi, baka san ya yake ba. Amma yanzu yana tafiya za ku yi magana, ga inda yake, ya je guri kaza. Sannan a wayarka idan ka sauka a gurare baka sani ba, bari misali da nan Abuja. Yanzu kana garin Kibiya, sai Allah ya sa dan majalisa ko na tarayya ko na jiha sai ya ce wani ka zo ka same ni a Abuja. Idan ka je Abuja baka buƙatar sai ka dinga tambaya, tunda ba jihar Kano bace ita Abuja.
Jihar Kano ce yan adai ta so ma kaɗai sai su kai ka. To ita Abuja ba ka take ba, su wannan sai manya manyan jigajigai, tsarin ta daban yake. To a wannan wayar taka akwai Bolt application ne zaka sauke a wayarka. Yanzu kana sauka Abuja dama zaka yi Google a inda aka sauke ka, ba sai ka tambayi ruwanka da kowa, wayar ka ce abokiyarka, ita za ta kira ma wanda zai ɗauke kai ka har gurin honorable. Kana zaune kawai Bolt ɗin nan zaka yi apply, sai kana tsaye a gurin, wallahi kana tsaye za ga gashi nan a wayar ka, za ga gashi nan yana towa, gashi nan yana towa, gashi nan ya zo guri kaza, gashi ya karo kana guri kaza. Kawai zai ga ya zo ya same ka, yana samun ka, ga ka gashi. Kana zuwa ga inda zai kai ka, dama ka faɗa guri kaza, zai kai ka gurin, kuma zai gaya ma kuɗin motar, ba sai an yi ciniki ba, an gama da kawo. In kawo mota kai da shi kila har ku je ba ku magana ba, ruwanka da shi ba ruwansa da kai, kawai sana'a yake. Kaga dalilin social media kai wannan, ba sai ka yi tambaya ba, ba sai an soke ka a guri, saboda ita Abuja ba kauye bace. To saboda kaga da waya, dalilin social media, ka kunna data ka kai wannan har ya kai ka ta kawai. Yanzu sai dai ka kira ka ce ga na gurin, ai ta mamaki. Ka gani? To da kafin a zo wannan drop ne, har yanzu akwai drop din, amma yanzu wannan shi ma wancan din drop ne, amma ka samu ne ta nan. Inda da ne sai dai a soke ka tasha kaza, sannan ka ɗauki mai drop, kuma drop ɗin ya ɗan fi tsada, amma wannan da arha. To haka kuma kowace ƙasa in ka bi ta akwai tsarin yadda za a yi. Idan ka tashi zaka tafi Saudiya umara yanzu, a wayarka za a turo maka ga jirgin, kujerarka da zaka zauna a kai gata, ga lambarta, ga lokacin da zaka tashi, ga lokaci kaza. Kamar yadda dama an san dokar airport ne, in zaka bar ƙasa ya kamata a ce da awa 1 kana airport. Inda ƙasa ne zuwa ƙasa, akalla a ce kafin lokacin tashin ka minti 30 kana gurin. Wannan duk wanda ke tafiya akan jirgi ya san haka. To social media tana taimakawa 100% wajen waɗannan abubuwan duka. Wannan alkhairi ne. Sannan a social media, idan kuna da ɗan majalisa ko shugaban ƙaramar hukuma ko wani shugaba, idan kuna da kuka, kun yi yaƙi gani, kun yaƙi gani, yanzu sai ku zauna ku rubutu ku ce ƙungiyar kaza ta Kibiya muna buƙatar kaza da kaza, saboda ɗan majalisar mu ko ciyaman ɗin mu kaza da kaza. Yana zaune zai ga wannan saƙon naku. Ba buƙatar PA, balantana PA nuku-nuku, ba buƙatar wani escort ko wani kaza, shi kaɗai saƙon zai je ya gani, ya ce a nemo mai wa'innan mutane, ku je ku same shi. Wannan alkhairi ne. Social media ya nuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abota da ƴan uwantaka da ƙaunar juna za ku yi wa rayukanku ba ku ga juna ba, kamar a mafarki. Akwai wanda bai taɓa zuwa Abuja ba anan, amma yayi mafarkin ya je Habila, ko bai taɓa zuwa ba amma yayi mafarki. To yadda kaga wannan mafarkin, haka a social media abin yake. Zai zanto ka zo ka ga abubuwa da yawa na ci gaba da rayuwa ta kawo. To wannan duk ci gaba ne, alhamdulillah. Sannan ci gaba, matarka, kana da mata, ka yi tafiya wani guri, baka ganin ta, ba ta ganin ka, za ka iya kiranta bidiyo ka ganta, ka ce ina yara, a nuna musu, a nuna maka yara, ka ce ga wane wane, ce baba, ku magana. Duk dalilin waya, ya ganka, ka gansu, ka tambayi abubuwa da yawa. Ba magana kira ake magana, kowa ya ga kowa ne. Duk wannan social media ne. Ko ka kira iyayenka in baka ƙasar, baka nan. Duk wannan ci gaba ne da social media ya kawo mana, alkhairi ne haka. Sannan harkar kuɗi, a dalilin social media ba ƙaramin ci gaba muka samu ba ta harkar kuɗi. Yanzu in muka zama kamar Zimbabwe, kun san ni dai a wasu ƙasashe na Afirka, in ban cika na ce na duniya ba ma, ban san ƙasar da ta kai Zimbabwe tarin kuɗi takardu ba. To a Zimbabwe sai ka ci abincin miliyan 1 rana ɗaya. Allah malam, yanzu hular kanka a Zimbabwe za ta iya kai miliyan 2. Wallahi malam, ba ta sani kima ba, amma na garin akwai lokacin da ƙwarai kuwa. To ai bari muku yadda za ku gane, amma kafin ku gane bari in baku misali. Mutum ya zo ya ce wallahi na ci abincin miliyan 2, wani ce zai kai wannan makareci ne kai, saboda ilimin sa iyanin ya tsaya. Saboda Najeriya miliyan 1 har yanzu tana da daraja, tana da kima, akwai ɗan sauran martaba miliyan 1 a gurin mu. Mu talakawa, masu kuɗi ne suka girme ta, amma mu har yanzu tana da kima a gurin mu. To a Zimbabwe, kaka manta fa, mu ƙarshen kuɗin mu nawa ne? To zuwa can akwai miliyan 1 takarda ƙwaya ɗaya. Saboda tsabar bola, mutum ne fa ya je zai sai da wayarsa, suka ce ina buhu, buhuna zai to da su, wallahi na zuba kuɗi. Wallahi suma tallahi in ka sai da irin wannan waya a Zimbabwe sai dai a cika ma buhunan kuɗi.
To amma ban ka zo da su Najeriya fa ba wani abu ne kaka ɗauka fa, na gaya ma hula sai ka sai ta miliyan 2. Ka gane? So su ba su har yanzu takardun kuɗi, kaga Najeriya ce ake cewa kuɗin sun zama yayi ko? To na rantsi da Allah yanzu suna daraja. A Zimbabwe yanzu na gaya maka, Allah kai ku wataran dai ku je garin nan ku gani. Zaka ci mamaki, zaka sha mamaki. Ana samun kuɗi sosai, amma ana kashe, zai kashe miliyan 5 a rana ɗaya, miliyan 7, wani ya kashe miliyan 10. Ka gani? Amma nasu wallahi in kana ganin motoci a Zimbabwe, mota za ga kamar yadda mu gwab gwab nan ake ɗora kaya ko? To na rantsi da Allah kuɗi ba ɓarayi, ba wai babu ɓarayi ba ne, ba za a yi ma sata ba, kuɗin ka zaka ɗora, wallahi summa tallahi kuɗi zaka ɗora a saman mota haka, baro yadda ake saka buhu, wallahi haka za a sa kuɗi da mai, wallahi mala ana tura su, wallahi tura su ake kawai, za a je kasuwa a yi sayayya. Yo yaro fa sai ya sha alewa miliyan 2 a rana, alewa wallahi. Ka gani? Saboda ai za ga yara yanzu ina kamar littafai ko alƙur'ani ka runguma su, ba za ka ga yaro ya rungumi kuɗi ya je shago ya sayayya. So har yanzu ba su da ci gaba ta fuska, saboda ba ko ake buɗe account ba a ƙasar, sai manya. Yanzu mu nan kusan kowa yana da account, account wani ma biyu, ga Opay, ko ba ka da komai kana da Opay, shaf shaf yanzu a gama. To su wallahi ba kowa za a buɗe ba sai babba. Shi yasa kaga su a gurin su, su ci gaban su ne, su sun san me yasa. Su a gurin su wannan buɗe account ɗin matsala ne, amma wannan kuɗin in ka taho da su Najeriya, kar ka ɗauka da akwai ƙannenmu da suke karatu a kafin in san Zimbabwe ma ni inda na fara sani Uganda 2014 haka and 15, naira 100,000 na Najeriya shine miliyan 1 na Uganda. Don ku gode wa Allah, har yanzu wannan ƙasar ta ku tana da kima, kuke tsine mata. Wallahi summa tallahi mana, har yanzu shugabannin mu fi shugabanni na alheri. Duk zagin nan da muke musu, mu daina zagin su. Ba za a gane ba ne, kai kana ƙasar ne. Wallahi mana kawai da ka tashi suka ce a America, yo America, tsarin America tsarin Najeriya ne? Ya za yi ana gaya ma Afirka ne. Wallahi malam, a can muka tura wa ƙannanmu 100,000, sai su ce da mu to yanzu gaskiya abubuwan da za mu yi sai dai mu tura musu miliyan 2. Lokacin da aka fara cewa, na ce mu hauka ake, suka ce nan fa ƙasar. Sai na bincika aka ce 180,000 shine miliyan 5 na can. To yanzu ne ma kuɗin ya ɗan ƙara auki. To sai daga baya ko na san Zimbabwe, su naira 100,000 ta Najeriya a Zimbabwe miliyan 400 da wani abu ne. Kun gane yanzu? Shi yasa zaka ci abinci miliyan 2, ka gano? Saboda 100,000 fa na Najeriya miliyan 400 da wani abu. Da haka in mutum ya ce na kashe miliyan 400 da wani abu, yana nufin 100,000 ya kashe shi. Kaga kai ma yanzu kuɗinka ya koma kamar dala, sai kai alfahari. Eh, waya na ai in zaka sai da waya za su ce da kai ina buhuna, ai da haka yake. Sai ka to, wallahi sai ka to da buhuna, wallahi haka yake. Duk wanda ya taɓa zuwa ka tambaye shi kai. So da su har yanzu tsarin su na takardu ne. To mu ba yanzu idan miliyan 30 aka ban na riƙe, zan sa ta a gaban aljihu a Najeriya nan, saboda mai dala ce. Na ce yanzu nan miliyan 30, aka ce 30 da wani abu ma, amma ninke ta ne yadda ka san 10,000 na sa ta aljihun gaba. To canza ta kuma a kuɗinmu da 'yan dubu da 'yan ɗari biyar biyar, miliyan 30 su ma haka za ka su teburin nan dam. To ba wanda ya sai sa wannan miliyan 30 ɗin daga nan Kibiya ya tafi Rano, ya wuce Bunkure, ya je zuwa Ƙarfi. Suna nan yanzu ya ɗora su a saman mota ko a kan baro, zai je lafiya kuwa? Amma yanzu a wayarka akwai miliyan 100 ba wanda ya sani. Dalilin social media mun samu ci gaba ta nan. Wannan kuɗin ba sai sun zama takardu ba, ba wanda ya sani, a ɓoye suke, ba a sani ba. Wane da Allah 10,000, garin fa ya ɗau zafi, kuma yana da kuɗi. Inda takardun ne irin na Zimbabwe, dole sai baka nan, to ba rufin asiri, kowa zai sani. Kuma in ya je sayayya sai wallahi malam a jaka irin wannan leda zaka ciko kuɗi, kowa ya san ka, ya san sayayya zaka je kai. Kuma wannan to tsarin ƙasar ne haka, shi yasa ka ce to barayi fa, to ai tsarin ƙasar ne. Mu kaga ƙasar ba haka ne tsarin ta ba, shi yasa kaga ba zai yi ba. Kuma kaga kenan shi yake gwada maka har yanzu ƙasar mu tana da kima. Dan Allah mu riƙe wa ƙasar mu addu'a, mu riƙe wa ƙasar mu addu'a, mu daina tsine wa ƙasar mu. Zan ba mu misalai yanzu kusan Najeriya tana daraja wallahi. Mu daina tsine mata, in ta zama tsinanna a dai cikin ta muke. Malaman mu kullun suna cewa tsinuwa ba za ta kai mu ga ko ina ba. To mu daina tsine wa ƙasar mu, mu daina tsine wa shugabannin mu. Abinda ake shugabanni addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi.
Allah ya shirya mana shugabanninmu, Allah ya shirya mana ƙasarmu, Allah ya ba mu shugabanni jagorori. Saboda idan shugabannin suka gyaru, kuna zaune nan gurin sai ga shugaba ya fika da 100,000 100, 200,000, miliyan 1 1, bai gyaru ba. To in tsinuwar ta kama shi, manta ku zai wallahi. In kaga ya dawo sai a shekarar hudun ƙarshe, to ya zama tsinanne, ko kuka tsine mai kuwa. To tsinanne zai dawo ne? Ina ruwansa? Duk abin da yake na daidai ba zai ba wallahi. Kaga wane ne fa da muke zama ɗaya, i to kun tsine mai, tunda ya zama tsinanne, ya za a yi abin da ake so? Ƙasar nan tsine mata muke, ba ma kishin ƙasarmu. Ya kamata mu gane mu yi amfani da ƙasarmu. Wanda wannan sai na zo opposition ɗin magana ta biyu na illar social media kuma, sannan za ku gane yadda muka tsine wa ƙasarmu da shugabanninmu, yadda muka raina kowa a Najeriya. To yanzu a Nijar, kai ɗan Najeriya, ko ni ko kai, idan ka shiga Nijar, a dokan Nijar, in kai faɗa ɗan Nijar, to kai an baka awa 24, wallahi sai ka bar ƙasar. Yanzu ɗan China ma sai ma rashin mutunci ya zauna lafiya ƙalau wallahi, ya kashe ma ɗan Najeriya ƙalau. Su fa can fa ɗan ƙasa, ba fa shugaba kaza gaba, ɗan ƙasar ne kawai kai rigima da shi, za a ce an baka awa 24, wallahi sai ka bar ƙasar. Haka wanda ya taɓa zuwa Egypt, Misra tana da wannan. Sudan ma in shari ma suke so su yi ma, sai su ce ka bata ƙasa. Su ba a gurin kana cewa ka zaki ƙasa ko ka bata ƙasa, ka yi aikin babban zunubi. Amma mu nan duk mun zagi shugabannin. Shugaba ne yanzu da zai zo yana shiri yana live, za ga da an tsine mai albarka, an tsine mishi albarka gaba ɗaya. To kaga ba za a gane wannan alherin ba. Kuma fa a Nijar ɗin wahalar da suke sha ba ƙaramar wahala ba ce. Datan mu yanzu da suke tsada nawa take? 700 ko 700 da wani abu 1 gig. To su a can wajen 5,000 ne 2 gig. Wallahi malam, 5,000, ko da dai ta fi tamu kwari, amma dai 5,000. Yanzu a Najeriya in aka ce data 2 gig, wannan karatun da za mu yi sai mun sa 5,000. To kila in an jima za mu yi tafsiri 5,000, 10,000. To kowace rana 5,000 biyar, so adadin kwanakin tafsirin Ramadan. To mu fa sai yanzu data ta kai 700. Wato baka gane alherin abu. Malamai suka ce ni'matun majhula, ni'ima abar jahilta ce, mutum baya gane ta. Iza fuqidat urifat, in ta bata aka rasa ta sai ka gano amfaninta. Sai a ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Kai dama su wani suna da kima. To shugabanci da kuke gani al'amari ne babba. Shugabanci yana da matuƙar muhimmanci. In ba shugaba, wannan lecture ba za ta yiwu ba. To duk yadda shugaba ya kai da lalacewa, ita mai addu'a: Allah ka shirya mana shugabanninmu, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka nuna musu daidai, Allah ka sa su tausaya mana su in Allah ya karɓa. Amma tun lokacin su Sardauna tsini masu shugabanni ake. Ku ne da kuke yara ko muke yara muke ganin su Sardauna kamar wasu waliyai ne. Su ma a zamanin sa su mutanen duka su Tafawa Balewan duka. Kuma ma a yanzu in ka kula sai ka ga to tsini wanda ake shugabanni, sai a ce da mulkin wani gara mulkin wani, kai gara ma a koma mulkin wani. To kaga dai ashe ya zanto tsinuwa in ta kama shugabanninmu manta suke yi da komai. Kuma wannan social media ita kuma ta kawo illoli wajen wannan. To wannan kaɗan kenan daga alkhairan da social media za ta iya baka, wanda za ka samu alkhairan suna da yawa. Sannan a social media, magana ta kusa da ƙarshe a nan, sai mu koma ɓangaren sharrin. Shi ma dai ɗan takaita zabi, dan sharrin ya fi alheri yawa. Mafi yawa sharri shi nan ka san sharri yanzu nan sai a buɗe shi. Idan ka ɗau wayarka kana kwance, in misali kamar adadin mutanen masallacin nan, za ka zo ka raba musu 10,000 10,000 ko dubu a ya yake 20,000 20,000. To idan ka yi amfani da takardu, duk garin nan sai sun gane kana raba, kowa sai ya gane kana raba. Amma yanzu a wayarka kana kwance za ka tura adadin kowa, sai dai kawai mutum ya ga kuɗi yana zaune sai ga ya kan farin ciki, a ce me faru? Ce wallahi wani ɗan sako na gani. Cewa kai alhamdulillah, kai wannan kamar ya san halin da nake ciki, Allah ya saka mai da alheri. A social media ne kurin fa bai magana ba, hannuwansa kawai daddanna nambobi ya turo ma. Kai ma nambobin ka gani, ba wai takardu ba ne, amma ka san za a juya sai yanzu kuma takardu, sai dariya kake kana murna. Ko dalilin social da ba wannan wayoyin babu, sai dai fa a canzo su, a zo a bilayi a irin ta Uganda ko kuma irin Zimbabwe ɗin. Amma kaga yanzu da nambobin za a tura maka, kai ma ka je ka tura, haka zai ka ce na tura wani 100,000 kaza, sai wani ya ga kamar ƙarya ne in a ƙauye yake.
To ci gaba da social media ta kawo, wallahi yana da yawan da wannan lokacin yayi kunci mu ambace shi. Da haka abu ne mai kyau ta fuskar ilimtarwa, zumunci, sadaukarwa, kyautatawa, umarni da kyakkyawan aiki, janyo hankali shugabanni, taimakawa, abubuwa da yawa. Domin yanzu a social media ne za a rubuta kwamitin masallacin ƙaramar hukumar Kibiya, babban masallaci, suna buƙatar kaza da kaza na kayan azumi, wallahi ba su da shi. Wallahi wani zai gani a ce ga account number, bai san Kibiya, bai taɓa ganin Kibiya ba, amma saboda imani ya ɗau wannan number account ya tura, kawai sai dai ga an turo kuɗi. Yanzu masallacin jami'a, Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke nan Wudil, na cikin jami'a, an ga wutan NEPA ba ta da tabbas, ba kowane lokaci ba ce. Sannan inji, ga yadda man fetur ke tsada, yadda wannan man fetur ke tsada abu ne wanda zai daɗe yana jan kuɗi. Kuma a masallacin, tsarin masallacin, kowace rana ana karatu, kowace rana akwai malamin da yake karatu gaba ɗaya. In Ramadan ya zo kuma ana tafsiri, ga ɗaukar huɗuba, ga furi huɗuba, ga abubuwa da yawa na irin wannan karatun da ake yi na lakcocin nan. To sai kawai aka buɗe group yanzu yanzu nan, aka buɗe group, aka ƙirƙiri group, aka yi mai suna group ɗin masallacin jami'a na taimakon sola. Abin da ake nema miliyan 5, sai da aka wajen miliyan 8. Yanzu da jira ake gwamnatin jihar Kano ta fitar, tunda jami'ar ta jiha ce, mallakin jiha ce, ta fitar da kuɗi, za a daɗe. Amma yanzu gashi a social media wani bai taɓa zuwa Wudil ɗin ba, bai taɓa ganin ta, wallahi ya tura. Kuma duk wanda ya turo sai ya turo tela, gashi nan na turo kaza, a ce dan ba cuta ba cutarwa ma. Adadin kuɗin nan sai da ya zanto sun yi rara wajen miliyan 3. To yanzu inda cewa aka yi da Allah taimaka da kuɗin da za a sayi fetur, to ba za a tara wannan kuɗin ba, ba za a tara ba. Kaga social media ta kawo mana wannan alkhairi, abubuwa suna da yawa. To a gurguje, duba da lokaci, mu dawo kan sharrin, Allah ya raba mu da shi. Wannan social media ba ƙaramin masifa bace ba. Yanzu na ce ba ƙaramin alkhairi bace ba, a lokaci guda kuma na ce ba ƙaramin masifa bace ba. Wallahi wannan social media ba ƙaramin annoba bace ba. Yanzu na koma an shimali, na gama an yamini. Social media nan ana aikata ta'addanci mara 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 daɗi, ƙazantacce. Tun da nan da iyaye da matasa ne mafi yawa a cikin masallaci, shawarar da muke bayarwa, dan Allah iyaye, ga kuma iyayenmu malamai, a kula da kyau wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Bari mu fara da gida. Na sha faɗa, ina yawan faɗa, wannan wayar da take gabana wayata ce. Misali, zan iya ba wa mutanen nan ce ga wayata ta je ta sati, ku je ku riƙe ta ta sati, duk binciken da za ku yi a wayar ku yi, ba matsala. Amma yanzu aka kulle ƙofofin nan aka ce kowa ya ba da wayarsa sai an yi sati, ta yi sati a hannun wani, wani gumi bai kama yi wallahi, saboda rashin gaskiyar da ke wayar. Wallahi wani ya dinga kunu, wani gaba ɗaya fara rawar jiki. Kai yanzu fa ta kai ta kai ta kai ta kawo, saboda lalacewar mu, matasan mu da mutanen mu, dan ba iya matasa kaɗai ba, da mutanen mu. Yanzu ka shi wayar mutum, dokar waya yanzu ka karɓa, in yanzu aka ce ina limamin, hoton limamin Kibiya, a ce gashi, bawan Allah da mu taɓa ganin sa ba, ina yake? To idan ya baka wayar fa, a dokar kaka tura hoton gaba, iya izinin hoton nan. In wayar ta rufe ta yi baki haka, sai dai ka bashi ya dangwala ma, sai hoton ya ƙara fitowa. Me yasa? Da ka tura gaba za ka iya ganin hoton da bai dace ka gani ba. Na taɓa faɗan wannan magana a wani gari, wani ya ɗaga hannu ya ce wallahi malam haka ta faru, wani abokina ne yake nuna mana hoton wani abu, muna gani kaza kaza. Sai to ka san da rashin gaskiyar da muke, sai mutum ya maka kusa da kai, ba fa zan miƙa wa Abubakar waya ta ce ga ta ba fa, ina rashin gaskiyar mu ya kai sai dai makale kusa da shi, wayar rabi a hannunsa rabi a hannuna, tsabar masifa. Sai in mazan ce eh gashi nan, ba kai ba ka gani ba, gashi wai mai kai ana nuna, bari zan tura ma, ka gani. Me yasa? Saboda in kai gaba za ka ga abubuwa marasa kyau. Ya ce wallahi yana tura ya ga abin da ya ji kunya, tsiga cikin ta tashi, kuma sai da suka yi baran baran suka faɗa da abokin nashi, sai da kira ka shirya su. Na ce to ai dama na gaya muku doka ce, in ka aishi waya kakka je chatin ɗin mutum na WhatsApp. Wannan gurin shi yasa ba za ga akwai jami'an tsaro da ake sawa na farin kaya da baƙi kaya a gurin, ana sa su.
Kaka je text message, nan ma za ka iya ganin matsaloli. Kar ka yadda ka shiga gallery inda hotuna suke, a kiyaye kanka. Bidiyoyin wayan nan kar ka yadda, in baka wallahi ba ka iya bacci ba wani. Tsiraicin juna, abinda kaga wannan ba mu taɓa sanin sa ba, ba mu da alaƙa da shi. Hoto ma mu da a Kano ma mutum in aka san ya je Sabon Gari sai an zane shi, saboda zai ga mata sun sa kaya babu hijabi ko mayafi, sai an zane mutum. Me ya kai ka? To amma yanzu illa social media, abu na farko, bari in je in duba tafsirin limamin Kibiya a YouTube. To su kamfanin YouTube tun da arna ne, kafin ka ga tafsirin nan ko sai a turo ma hoton batsa, ko hoton wata tsirara, ko hoton wata ashariya, ko wani kiɗa, ko wani waƙa. Dole sai dai ka haƙura. Shi social media kamar furen mutanen Katsina ce. Ita furen mutanen Katsina in za ka sha ta sai ka sha da tsakuwa. Dolen ka ko ka sha fura ko kuma ka haƙura. Ka zama wawulo, ka zama wawulo ai, wawulo shine mara haƙuri. In ka zama fura sai dai ka goro ta, amma in dai zaka haɗa da haƙura sai ka je garas, sai ka ja haƙurin ka yayi wannan. To haka social media yake, ko dai ka haƙura da fura ka tsira da tsakuwa, ko kuma kana kwaɗayin kindirmon nono da fura amma akwai tsakuwa a ciki. To haka social media yake. To za ga kalmomi na batsa tukunna, kalmar batsa inda za ka shi wayar ɗanka ko ‘yarka, in ka ji kalmomin da suke tura wa juna, za ka ji tun da kake baka taɓa gaya matarka ba. Nauyi kalmomin sun yi nauyi, ba za ka iya bacci ba. In ka ga hotunan da ake turawa, ba za ka iya bacci ba. In ga bidiyoyin da ake turawa, ba za ka iya bacci ba. To da wannan ya shafi ma mai chatting da mai chatting ne ai, saurayi da saurayi, masu neman maza katti mal. Allah ya mana maganin wannan musifa. Katti za ga su ma suna da group da gardi da gardi, ga su nan duk fa a social media. Duk wani masifa da kake nema a social media nan, kana an san wayan nan yanzu zaka gan shi. Duk wani abu da kake nema, ba magana Turawa ba, a Hausawa kuma a samu Bahaushiya musulmi ko musulma ta je ta ɗauki hoton tsiraicin ta fa, ko mai abin sha'awa in ta ɗauka kuma da kanta sai ta yi fasta, ko kuma wata ta fasta, daga nan kuma sai a yaɗa, sai a ce ga hoton tsiraicin wani fa. Ka ji shi tsiraicin fa aka hana a gari, kuma wani yaɗa yake. Wannan social media ita ce ummul aba'is wannan, ba mu san wannan masifa ba sai waya. Shi yasa yanzu da AA Rano zai zo nan yadda yake raba muku shinkafa a garin nan, ya zo ya ce to ga miliyan 10 10, kuma kowa ya bada wayar sati sati ɗaya. Kana sati ɗaya ka hai, za a binciki komai a wayarka, ana sati na zuwa ɗau miliyan 10. Wala wani yana ji yana gani sai dai zauna talauci, ba za ta ci ba wallahi, wallahi ba za ta ci ba, saboda sharrin da ke wayar. To shi yasa kukkulle ta, kukkulle ta. To duk mun gama kukkullewa kuma Allah yana ganin mu. Ai in ma za mu ji tsoron mutane, su fa hisabi ba gurin su. Inna wa anna da'iman litawkid, in ji malamai. Allah ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna ilaina hisabahum. To wanda makomarka a gurinsa take, shi zai maka hisabi, ai shi ya kamata ka ji tsoro. To ni yanzu ka ɓoye mini, to ni awa ni ma ta kaina nake, amma sai ka ɓoye. Sannan waya da zaka kira budurwa, kalaman da ake tattaunawa, wannan matasan namu sai dai Allah ya shirya su. Wa'annan kalamai ne masu motsa sha'awa, za su zama fitina. Karatun boko aka zo da shi ƙasar nan, kakanninmu da iyayenmu suka hana, suka yi ta cewa bature ba zai yadda ba. Kakan kakanmu, ba kakanmu ba, shi ma kakan namu kakansa, lokacin da yake mulki a wani gari, da ka san sarkin gari malami ne, shine malami, shine sarki, shine mai darasin gari, shine alƙali. To da ji shine. To kakan kakanmu shi alaramma ne mai darasu, kuma alƙali ne, kuma malami ne, kuma ga sarauta. To da Turawa suka zo, aka fara faɗan kuɗin jangali da rabano ne ma aka zo da kuɗin wane ne, ya ce shi kam akan wannan ba zai bari ba, ba zai yi sarauta ba, sai dai ya haƙura da sarauta. Haka ya haƙura da sarauta, Turawa suka fitar da shi daga garin. Mahaddacin Alƙur'ani, ya rubuta Alƙur'ani da yawa wajen 40 da wani abu. Ya roƙi Allah, ya ce Allah a tsatsona ka haramta wa kowa sarauta har su koma, har mu koma gaba ɗaya, kuma ba wanda yake sarauta duk cikin mu, shi kaɗai ɗin ne. Shikenan sai wani shi ma yana tasowa, ana tunanin za a mai sarki, ya mutu.
Ba a yi mai sarkin ba, ba dai wanda ya zama, ba wanda ya sarauta ta biyu, sai dai almajiranci. To fa wancan, to inda suna nan social media ta zo, wani su ma zai wallahi. A waya ma wani ya gani. Yanzu Fulani mu da mutanen mu na ƙauye, in ka zo ka nuna mutane ɗaukar hoto fa ake, in ka suka ga sun fito a hoton sai su ta dariya, har su ta wai gani suke yi kamar tsafi ne, ga su sun fito a wayar. Kai ka daɗe da wayewa, su fitowa suka gani suke kamar tsafi ne, to ina kuma su ga wannan. To social media, sannan damfara, a yanzu nan za a damfare ka maƙudan kuɗi a wayarka. Sannan akan wayar za a zo a sa maka wuƙa ko ɗan bida, makamin da baka taɓa gani, ko wasan tauri ake a garinku baka taɓa ganin irin wannan makamin ba, amma za a zo a sa mutum. An kashe mutane da yawa sanadiyar waya, an sa mutane kaifi sanadiyar waya, an karya wasu, an illata wani sanadiyar waya. Sannan da waya yanzu harkar kidnapping da ake yi, informer, kuna zaune gari ɗaya, komai yana kallon shi da ficenka, yana nan yana waya dawa da ɓarayin daji su zo su kama ka, hanyoyin da zaka bi duk ya sani. Illa social media ne. Shi yasa bai kamata ba dan kana da waya komi on my way to kaza, yanzu zan tafi kaza from kaza, sirrinka ne ba. In wani makiyinka ya yi ma kwantan bauna, sai ya tashi ka daga aiki. Ka kama hanyar Kano, sai ka gaya mutane ka tafi Kano. Wani yanzu in zai je Abuja nan, ba wata ƙasa ba, wallahi ya faɗa dan bala'i, sai ya ce na tafi Abuja. Eh, ba shi da sirrin kansa. Wani in zai aure sai ya faɗa. To faɗa auren, ɗaurin aure ba laifi ba ne ba, amma faɗa ina neman aure a guri kaza, to ai wani auren ba zai kai labari ba. To illar social media, za ka ga mutum ya fito da matarsa suna bidiyo, da matarsa fa suna rawa ko suna bidiyo, ko babu hijabi a jikinta, saboda diyusi ne baya da use, baya kishi, sai ya zo ya ɗora wannan hoton a ita gani. Wani ya ce, "Kai, matarka tana da kyau." Wani ya ce, "Kaza ya burge matarka fa." Kai wani banda soko matarka Talatuwa fa ta layin gangare kake neman aurenta, duk mun san Talatuwa, amma in ka aure ta za mu shiga gidanka, me kake cewa? Bari in masu magana. Talatuwa ce fa, mun san ta, amma saboda aure yanzu ba za a bari ka shiga ba, sai ya nemo izini, ta sa hijabi, ta gyara, kuma ma sai da dalili, in ba dalili ba ku da alaka da ita. To yanzu hotonta da bidiyonta duk ta zo ta ɗora, an ce wayewa ce. Wannan ba wayewa ba ce ba. To dan Allah ƴaƴanmu mu kula da su. Ni ban ce a sa ƴaƴa gaba ba, dan wannan sa ƴaƴa gaban wallahi zai sa wani hawan jini. Kawai dai ka sa musu dokoki, kuma kai musu wa'azi, ka ce wallahi in kuka yi abu ba da yawuna ba, kuma Allah yana ganin ku, Allah ka shaida na fita. Kai hanyoyin da zaka bi. In matasa ne dama, kafin mutum ma ya mallaki waya sai ya kai wani mataki kamata yi. Wannan tarbiyya ce da ake so a musulunci a samu kafin mutum ya yi. Bari in ba da misali, wannan yaron da ke gabana, babansa profesa ne. Kafin sai da ne da aka sai musu waya, dokokin da aka sa musu waya, in sun ɗauke ta da akwai lokaci kaza, daga kaza zuwa kaza na magariba, to za su kawai waya za su je ɗakin su aje. Kuma akwai iya abin da aka yi da su a wayar. Ba zauna lafiya ba. Waya ce aka sai musu mai tsada, amma ga abin da ake so, ga abin da ake so, kuma gobe kowa kuma dare na yi, yadda ka san masu aikin raba sai kowa ya je ya yi balance ya aje, an bincike shi, me ka aikata yau, saboda tsaro. To amma a yanzu mata, ƙaramar yarinya in ka ganta da waya mai kyau mana, yanzu akwai yarinyar da ta je ta yi abin mara, ni ban cika son faɗin irin wannan ba saboda ba su daɗi, ta yi abin mara kyau, alfasha, ƙarama ce, amma da muka je ana binciken irin ya ƙazantar abu a social, dalilin social media fa malam, bai kamata in faɗi maganar nan ba, sai dai in ba ta ta wani juyi. Yarinya ce take aikata wani abu mara kyau, ƙanan babanta shine sila, shine kawalin ƙanan ubanta fa, wanda shine waliyinta, shine kawalinta. Kai in ya janyo wasu suka zo suka gama, shi ma sai ya je. Ta yi ciki wata 7, da case ɗin ya zo ta ko'ina ta aka ci, to ya aka haka, to za su ga ta shigo da waya mai tsada, ba za su tambaye ta ba. Ta shigo da rufaida da kaji, haba alaji, wanda mai imani ne yake da fi sabilillahi da zai ganta ita kadai ce abin tausayi a hanya. Talakawa nawa ne ba su ci abinci ba? Kaga yarinya budurwa malam da waya. Yanzu fa malam, abin da fa ake tashi, yarinya ce budurwa fa malam, za ka ganta da waya fa. Ni yanzu aka mun kuɗin waya ta jari na ne, har hura hanci zan na zama mai kuɗi. Waya miliyoyi malam, miliyan fa.
Ita ce kuma wannan waya ko a wannan watan na biyu ko watan uku aka yi ta. To in Allah ya kai mu baɗi, yanzu an yi wata sabuwa, an yi update, an yi sabuwa, wannan tsohuwar ta zama kyauta. Wai sai ka ga saurayinta wai ya kawo mata gift, sai ta zo ta nuna a social media, masoyina ne ya kawo mini. Shi wannan masoyin wani irin imani gare da haka kawai iya imanin ba tunanin yayi uwarsa ko ubansa, ƴan uwansa, dangin uwa, dangin uba, nawa ne suke buƙatar zumunci? Wai ma duk tsadan aure wanda ka sayo wa budurwar kawai miliyan 1, ni kuɗin auren nawa ne? Sadakin nan gaba ɗayansu kuma babu ba kuɗin aure. Kai mu ma je a yi al'ada a auren, ka kawo kuɗin gaisuwar uba da gaisuwar uba da ta uwa da kuɗin aure da sadaki da lefe, wallahi miliyan 1 za ta yi ma. To idan kun miliyan 1 ba ta yi ma ba, to duk shekara kana canza mata wayan miliyan miliyan wajen shekara 5, to miliyan 5 ai za ta yi ma aure na alfahari ma kuwa. To ka aure ta man kawai. To kuma za ga duk wanda suke sayo wayan na masu ne suke auren su ba. To kan mu musu mummunan zato, ni musu kyakkyawan zato. Kila ka san ƙauna ba abin da ba ta sa su, kila irin wata sabuwar ƙauna ce da kuma ka san imani yadda yake, ka san imanin wani yana da ƙarfi. Ga wa haka kan mu musu mummuna, kan mu fassara su da hagu, mu fassara da dama. Kila ƙarfin imani ne yasa ya je ya sai wayar, kila ya rasa. Ka san wata ran wannan Allah sassan ya ce za a yi zamanin da zaka zo da sadaka ka rasa. To kila shi a wannan zamanin yake, ya fito da kuɗin ya rasa me zai da su, sai ya so ya waya iPhone, sai ya kai wa mace. Ta zo tana rawa. A illar social media rawa da sai ana wasan kwaikwayo za a zo a sa, sai a ce ba ma kowa ne zai gani ba. To shi kansa wasan kwaikwayon fa a yanzu ba kowa ne zai iya zama yana kallon fim da matarsa ba, ba kowa ba ne ba. Ba kowa ne zai iya zama yana kallon fim da matarsa ba da 'ya'yansa. Kai ko da matarka kake kallon wani fim din, aka faɗi wata kalma sai ka ji kunya, matarka ce ba. To ina 'ya'yanka? Wallahi 'ya'yanka suna yi zaune, in aka sai dai kai maza da wani yana hannunka, kai maza ka tare gaba. To yanzu ba wannan tibin ba ne, a'a, a gidanka a waya za ta ga duk abin da take so ta gani na fitsara, na zagi, na cin mutunci. Wallahi malam, a social media nan in ka ji wani zagin yanzu, in ka shiga TikTok, babu guri da annoba take na bala'i irin TikTok. Wallahi malam, a TikTok akwai gurin da ba su da aiki sai batsa da nuna tsiraici. Kana zuwa za a ce to nuna gabanka. Da ka shiga gidan za a ce gabanka kawai za ka nuna, in mace ce ma haka, tsiraici. Akwai gurin da a shari'a kawai zage-zage. In ka zo kai, akwai inda zagin musulunci suke yi. Wallahi wannan gurin bai ma kamata ka shiga ba ai, dan da ba raddi za ka yi musu ba, dan in ka ne mutum raddi ne wanda zai karɓa ba ai. Su zagin musulunci kawai suke da addinin musulunci. Sunan group din ma kafiri kawai sunansa kenan. Kuma kaka ce turanci ake, Hausa ake. Duk wannan social media ce ta kawo mana zagin ƙasar mu, mai kafe hoton shugaban ƙasa mu zaga. Wallahi malam, a Nijar ba kai saka zagi shugaban ƙasar ka ba. Kai a Nijar ka fito ka ce duk ana yin, akwai wanda fa suke cin kamar ganyen dinkin, ai an san dinkin koya ɗaya. To ba ma wannan ba ne, kun san aduwa ai. To wallahi ganyen aduwa ne ake cirewa a wanke shi a dafa shi, wallahi su suke ci. Amma akwai malami abokina da ya taɓa faɗan wannan magana, sai da suka so su faɗa da shi. Dan Nijar cewa wallahi malam na kusan mako ka da kan mumbari da ya faɗi wannan abin. Ko fa shi wannan dan Nijar ɗin shekara sa wajen 30 a Najeriya, amma na rantsi da Allah ganyen me take da suna aduwa ita ake dafa su ci da kuli-kuli, amma ba su taɓa mutuwa sun ce ƙasa akwai yunwa ba. Amma mu zagi shugabanninmu, to in mun gama zagi su, to wa za mu zaɓa kuma? To duk an tsine musu, to duk tsinannu ne na kai. To yanzu su ma wanda suka fito tsinannu ne, ita ma ƙasar an tsine mata, kuma ba inda take da idin da ya fi ƙasar. Illar da ake wa Najeriya ta social media, wallahi malam, ta kai ta kawo da yanzu in kana da passport, kana da visa ta wata ƙasar, kana zuwa za a jefo maka shi. Wallahi ba ka haye ba, da an ga ɗan Najeriya ne kai za a hana. Akwai lokacin da wani malami ya taɓa yin kai wannan misalin ma suna da yawa. Aka jefo mai, ya ce da wancan a wata ƙasa ne, ya ce to wallahi ko ka gaya mun dalili ko kuma in ƙaraka. Sai jikinsa ya ɗaura. Kaga fa su saboda doka ka jiba kuma wannan ɗan Najeriya ne ya ce zai ƙara wancan nan ya jefa da passport. Yanzu a Najeriya ɗan karota ma in yi fasa ma gilasi ba abin da za a yi. Kai ɗan ƙasan ma Road safety ya tare kai da ka san wani sabon mala'ika. A inda duk aka sa doka ba su aikata laifi, Ɗan sanda in ya tsaya gurin da kai sai ce zo, amma kai bako ne ko kuma daga ina kake? To nan gurin ba a fakawa, an hana, je ka. Dan girman Allah gobe za ka ƙara da ka kai za officer, officer, wai irin ya gane ni ne ina fa wanda kai alfarma. To yanzu kuma mu yadda ake yi, musamman a Kano, jami'in tsaro sai dan makale kana yi pak pak, kwama shiga mota, buɗe gaba. Ko limamin in Kibiya ne a gaban motar nan, dan karutan nan ko jami'in tsaron nan, dan rashin kunya aka zai ci ko malam shi ya zauna, an kawo mota sai sun je office. Kuma fa ƙarya ce, ba office shine office din, cin hanci ne kawai da bala'i. To duk wannan yana cikin dalilin tsinewa ƙasar, tunda ta zama tsinanna. To shi yasa za ga da an sa mutane duk tsinannu ne suke yin aiki. To tsino ko ta kama su, ashe ba tsine masa aiki ba. To social media ko yanzu in yanzu barkaji, idan limamin Kano zai fito ya magana yanzu, idan sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya zo yana magana ko, to a comment section wani zai ce ai ba kai ne sarki ba, Aminu ne sarki na. Kaga ya tafi daga aiki. Idan Aminu Ado ya zo yana magana, za a ce kai da an tuɓe ka, me kake yi magana? Dan ka san ba wani. In gwamnan Kano yana yi, wani zai ce duk ƙarya kuke yi, in Allah da 2027 sai kun girma abin da ku shuka ji ba. In wani ɗan APC shi ma ya zo ya ce ha kun gama cin amana ƙasar, kun ragaɗe ƙasar za a yi. Kuma gobe dai suna ba ku taliya bibi, kuma sai a zo a ga wasu ya juju ma juju, irin wasu gaugau su za a gani a wajen zaɓe fa. Su ɗin dai masu tsinuwan nan su ne kuma sabiqun al-awwaluna wajen jefa ƙuri'a. To da ba social media duk ba za a ji wannan ba, saboda ba wanda ya sai shiga gidan rediyo ya zagi shugaba. Amma waya ce yanzu. Shi yasa matakin da gwamnati take ɗauka mun ji daɗin sa. Ai banning ɗin account ɗin wanda ya fito yana fitsara ko yana. Mun yi zama da gwamnati dab da azumi da jami'an tsaron Najeriya da manyan-manyan ƙasar, suka nuna mana da kaza da kaza da duk ba sai na faɗi sunan ba saboda matsalar security, kaza ne yanzu. So in ba haka aka riƙe ba, tsakani da Allah akwai matsala. Saboda mutum yanzu a ce limamin gari, kai kowa fa an zagaye kowa, kowa zagage ne, sai ka rasa to waye na daban. Kuma kana duba profile ɗin wanda ya zage, za ga ko dai ƙaninka ne ko ɗanka ne ko kuma jikanka ma ko ta taɓa kunnanka, amma shi zai zage kai ce maƙaryaci. Duk wanda ya fito ɓangaren siyasa sai an tsine, sai an zagaye. Kuma dai dole ƙasar ba za ta taɓa yiwa babu shugaba ba. To ya za a yi? Wa'inda suke kai tsinannu ne, an zage su. Wa'inda za a zaɓa su ma gobe za a tsine masa albarka, su ma duk tsino duk ta shafe su. Ita ma ƙasar da ma can an tsine mata. Idan abu ya faru, Allah ka mana maganin wannan abu, kuma ka faɗa da gaske. Kuma kishin ƙasarmu, yadda ka fito a social media kai zagi, dan Allah a cikin mu waye ya taɓa zama tsakaninsa da Allah da dare ya tashi yana nafulfuli, yana kuka, ya ce Allah kaga yadda shugabannin mu suke, sun manta da mu muka zaɓe su, Allah ba sa tausayin mu. Allah dan girman ka, Allah, Allah ka sa wa ƙasar nan albarka. Allah na yi tausayi da azumi na yau da na sha wahalar nan. Allah wannan azumin da na sha wahala, Allah ka shirya mana shugabannin mu, Allah ka sa kaza. Waye taɓa yi? In ka kula tsinuwa ake yi, ba a faɗan alkhairin su. To wannan ba ƙaramin illa ba ne, ba ƙaramin matsala ba ne. So da haka illolin social media yana da yawa. Ga harkar kidnapping yanzu da za a yi, ga harkar kisan rai duk a waya za a yi. Ga shi a waya sharrin da za ka gani malam, abin da bai kamata ka gani ba, to a waya za ka gani. Misali, ba dole ba ne kowane labari ya faru sai an faɗa. To za ka samu wasu an je an yi wa wata kaza, ko an wa wani kaza, ko a ce wani ya kashe kaza, ko an kashe kaza. Duk wannan labarin ba shi da amfani ai. To sai a zo a social media, Allah Allah mutum yake ce ai an yi kaza, in yi kaza. Masu zina, Allah ya ce ka a matsanci zina, ka a kusance ta, amma har suka yi zina suka gama, babu inda Alƙur'ani Allah ya tsine mai zina. Amma mai yaɗa alfasha sai da Allah ya tsine mai. Shi ba zina ba, shi alfasha kawai ya yaɗa. Shi wanda ya zina ba a taɓa cewa an tsine mai ba, amma shi mai yaɗa zinar an tsine mai albarka. Masu jifan mutane da sharri da zinace zinace, su yi wa mutane sharri, an tsine musu albarka. Yanzu a wannan social media da magana ake ta hotel ko, to yanzu hotel in yan Hisba suka je, malamai suka wazi kaza, to ai ba wannan ba ne. Idan na ga dama sai yanzu in buɗe katafaren gida da plaza, sai in shaguna ana sai da abubuwa, gidana ne, kai saka shiga man gida. To akwai mace, ita ce za ta haɗa abin da ake da saban Allah, Kana zaune kawai sai za a ci za a rantsar da kai. Akwai yadda ake rantsuwa. Ita rantsuwa tsine ma albarka Allah zai yi, domin sai duk wani rashin mutunci da rashin kunya sai ka zama shi. Sai a ce, eh, to wanda ka zama, an rantsar da kai, an rantsar da kai. To sai a saka a wani guri, mace ce ita kuma, sai ka ce, to wacce kake so? A ce da kai, to wacce za ka kawo ma? Akwai fara, akwai baka, akwai lukuta, akwai siriri, akwai mata aure, akwai bazawara, akwai budurwa. Wallahi ana yi. Shikenan sai ka faɗa, sai a ce to ga lokacin da za ta je. In mata aure ce, a ce to tana da aure, mijinta zai dawo, sai dai fa ita ba kwana, sai dai yini. Duk tunaninmu mun hana wancan abubuwan da yake faruwa a hotel, yanzu kuma zai zo wannan. Ko mace ta zo a bata uba uban jari, ta buɗe shaguna, karuwanci take yi, amma sai ta zo tana sai da takalma, tana sai da jakunkuna, tana sai da kaza. Kai sai yanzu ka kama ta ko kai saka ce me take? Kasuwanci ne, gashi nan tana nuna. Duk wannan social media ita ce ta kawo mana wannan annobar. Wallahi idan ana faɗin illolin social media, sai ga gaskiyar magana gara ma mu haƙura. Sauran minti 5, sai ka ce gara ma mu haƙura, kar ma mu yi wannan abu. To in kuma ka kalli alkhairi, to yanzu sai mu haɗa biyu, ga alkhairi ga sharri. Me za mu? Abin da za mu yi, tunda akwai alkhairin za mu iya rayuwa da shi, to mu yi ƙoƙari mu tabbatar da alkhairin muna amfani da shi. Tun daga sharri a ciki, mu yi ƙoƙari, mun san sharrin, mu ƙoƙari mu nisanci sharrin. Kar ka taɓa yadda ƴaƴanka, to ga matan aure ma illa su su ma nan bar ma rufe da su. Su mata aure, kai tunaninka ai yarka dai ka tarbiyantar da ita har ta je makaranta, ka tarbiyantar da ita har ta gama makaranta, ka ba tarbiyya, bata san kowanne ɗan namiji ba sai mijinta. Mijinta ta aure, to ta aure mijinta ko mai tafiya ne. To illar ita kuma da za ta samu haka kawai, dama ta yi kandi o'o kaza, sai wata a wancan dama kina nan, ai ma a gani kike mijinki wannan wajen kulle, ai ke ustazai, ai kun san kuma malamin ustazai su mata suna da rauni wajen wannan. Mai wanda ce, i wallahi mun gode Allah, sai ya ce ai kuma ai kin san kuma mijinku kaza kaza ba, ni dan ma kan faɗa ne, kin ga akwai group ɗinmu da muke shi na makaranta, kowa yana sada zumunci, ke ba za a ganki ba, ala ku samu menene, to sai a sata. To a wannan group ɗin za a ɓata mata tarbiyya. Za a zo banda sukan aure, sai a ce ai matsantawa ne, wai mutum ya ce matar sai ta sa hijabi. Ni wallahi ranar da ya matsa ma ni sai da ya ce cewa ne ya sake ni. To daga nan za a fara koya mata kalmar da ta faɗa ba ta taɓa faɗa mijinta ba, a nan za ta koya. A nan wata za ta turo hotonta ta ce kun gani yadda ne kwalliya ta yau. To daga nan tana nan sai ta zo, kun san su mata akwai rauni, wallahi ni ko irin maganar da aka yi a gurin, wallahi ni mijina irin halinsa kenan, da na zo faɗa daga faɗa sai faɗa, komi ne faɗa, sai a ce ayya, ai kike ki tashi, wallahi shi na can ma yana horewa, sai yana yin neman matansa ma wa ya sani ma da zato ta gina abin. Ita kuma sai ta dora ta akan ke bera, wallahi kin ga yanzu akwai dan sumul sumul, in kina so abu ne shaf shaf, ki je ba wani wanda ya sani, ki je ki ɗebe, tun da ya zaɓi rayuwarsa, ki ma ki zaɓa rayuwar da kuke ba fa dutse bace fa. Ai kenan ka gama tsarin ka gaba ɗaya, an ɗauke matarka. Kana waya, ya dai yara suka lafiya kalau, suna nan gida dai ko ke sake sani aka kama ko kun ji a gidan rediyo da abin da ya faru kwanaki da wani akan hizba da aka kawo. Shi mijin yana nan, matar ta yi kawai ta ce ta tafi shago, daga shago sai ta wuce wani shagon. Ashe shaguna da yawa take da su, business din akwai na ɓoye, akwai na fili. To irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce mutum matarka ma ka kula da ita gaskiya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. To ya kamata mu ji tsoron Allah idan abu ya zo, kamar yadda iyayenmu suke a da, mu tsaya tsam mu kalli alherin wannan abu, mu yi ƙoƙari mu riƙe shi. A gefe guda mu kalli sharrinsa, mu yi ƙoƙari mu guji wannan sharrin duk yadda yake, mu guje shi. Kar mu taɓa yadda a ce sharri zai zo. Wallahi wannan rayuwar ba ta da tabbas. Kankanan lokaci imaninka za ka rasa shi in ka biyo social media, addininka ka rasa shi, ibada da kake ta rushe, ga tilin zunubai, kuma mutuwa ta zo maka. Kaga rayuwar mutum ta tashi a banza. To dan Allah mu ji tsoron Allah, mu kula mu kanmu, mu ji tsoron kanmu, mu kanmu magidata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kanmu, matanmu, ƴaƴanmu maza da mata, da kannanmu da ƴan uwanmu. In muka gyaru, da ikon Allah ko ina za su gyaru. Amma in ba mu gyaru ba, ita ba za su gyaru. Kuma idan muka gyaru mu koma Allah, to da ikon Allah, Allah zai taimaki shugabanninmu su zanto masu alkhairi. To duba da lokaci za mu taƙaita a nan insha Allah.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe malam Muhammad Sa'ad, Allah ya saka alheri. Allah ya ba.